Mu gyara hali, mu inganta tarbiyya musulmi. Mu gyara hali, mu inganta tarbiyya musulmi.
Malam Baffa shi ya ce a yi lacca tuntun yana ta waya, a yi lacca mai taken garkuwa 15 daga sihiri. Ba kasafai nake so ina yi lacca in maimaita ba, amma wannan laccar ya kai so huɗu yana maimaita shi. To gashi Malam Baffa ya zaɓa, to Allahul musta'an, sai mu yi shi, don shi ba shi da wuyar gabatarwa, don Wahid Abdulsalam Bali cikin Sarimul Battar ya jera kayansa. Don haka wannan laccar, don mu samu sauƙi da sauƙaƙawa, sai mu raba shi gida uku kacal don mu kammala ta awa 1 zuwa awa 1 da kaɗan, don mu je mu ga masauƙi, mu yi shirin karatun dare. Awa 1 ba? To masha Allah. Sai mu raba ta uku, awa 1 ne gaskiya. Gabar farko mabuɗi, gaba na biyu garkuwa 15 a sihiri, gaba na uku rufewa. In an rufe kuwa ba amsa tambaya insha Allahu ta'ala, don ba lokaci. Gabar farko muƙaddima a ko mabuɗi. A shi wannan garkuwa 15 ko kariya 15 daga sihiri yana nuna mana musulunci ya san da rigakafi, kuma ya yi umarni a yi rigakafi. Idan muka duba kamar hadisin da annabi ya ce duk wanda ya ce a'udhu bi kalimatin lahi tamma min sharri ma khalaq sau uku har yamma, ba abun da zai cutar da shi. Ai rigakafi ne kafin abun ya faru. Yadda Ibn al-Qayyim al-Jauzi cikin littafinsa a Tibbun Nabawi yake bayanin maganin harbin kunama, ya ce akwai rigakafinta, akwai kuma magani in baka yi rigakafin ba ta harbe ka. Ya kawo hadisi kunama ta harbi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya yi maganin da ake kira murakkab. Mu abin da yake wahalar da mu a cuta, muna amfani da magani mufrad single, ba mu amfani da murakkab. Yanzu kiristoci su sun yi nisa a amfani da murakkab. Zai haɗe maganin bature, amma sai ya rufe idonsa ya yi wani irin addu'o'i irin nasu. Amma mu kawai mutum haɗe paracetamol zai yi, ba zai yi wata addu'a wanda annabi ya karantar ba. Yanzu idan mutum yana amfani da magani kaɗai ba addu'a, mufradi ne. Yana amfani da addu'a kaɗai ba magani, mufradi ne. In ya haɗa da addu'a da magani shine murakkab. Wannan shine magani mafi cika da batsewa. In za ka riƙe ɗaya, to gwanda ka riƙe addu'ar, kar ka riƙe magani kaɗai. Amma an fi so ka haɗa su, tunda annabi ce tadawau ya ibadallah, ku nemi magani. Neman magani ma sunna ce, don sunnar annabi ne, don ya ce ku yi magani, ku nemi magani. Don musulunci ya fushin ɗinmu ma mu koyi magungunan itatuwa, magungunan gargajiya, mu karanta medicine. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaburar da mu, ya ce Allah bai halicci cuta ba sai da ya halitta masa magani. Saboda haka duk cutan da muka sani, kawai mu je mu nemi maganinsa. Duk wanda ya ce a ga sida ga kaza ba ta da magani, sai mu ce ƙaryansa. Amma ya halatta ya ce har yanzu ba a gano ba, sai a ce to an yarda. Kun fahimci wannan? Tun da dai annabi ce Allah bai halicci cuta ba, kafin ya yi cutan sai da ya maganin cutan. Sai annabi to a nan abin da yake so ya nuna maka, bai halicci cuta ba sai da ya halicci magani. Sai wata hadisi ya ce sai dai tsufa da mutuwa su ne ba maganinsu. To babu cutan da in ba tsufa ba, ba mutuwa ba, ce ba shi da magani. Sai dai ɗan adam ne bai santa ba. Kuma shi cuta duk inda yake maganin yana wajen. Duk inda cuta yake maganin yana wajen. Sai ga mutum ya yi rashin lafiya, an kai sa Germany, an kai sa Turai, Sai ga Turawan kuma sun zo Najeriya suna neman gabaruwa, an gane ko, suna neman kaza. Itatuwan yankin mu din shi za su je su sarrafa, in mun je sai su riƙa mana magani da shi. Wannan ka'ida ce, duk inda cuta yake nan maganinsa yake. Shi yasa karanta Ɗibbin Nabawi, in maciji ya sare ka, kana kashe shi zaka ji raɗaɗin ya tsaya. Amma in ya sare ka ya tafi, haushinka ya je sare ka, numfashi da yake yana pushing ɗin guban ne a jikinka. Ibn Qayyim a cikin Ɗibbin Nabawi ya yi bayanin nan a babin da aka yi wa lakabin na kambun baka, har ma ya kawo manya-manyan likitoci da suka ce yana daga cikin maganin datse gubar kunama ko maciji a yawo a jikin mutum a kashe shi. Yanzu ko maƙiyinka ne ya sako ka gaba ya dame ka, duk ran da ka ji an kashe shi sai ka ji sanyi a ranka. Sannan kuma na biyu, macijin nan da ya sare ka, da za a kashe shi a daddatsa wani ɓangare a jikinsa, a dama a daka shi ruwa a shafa, zai sake tsotse gubar. Domin duk inda cuta yake nan magani yake. Akwai karatu da muke Ɗibbin Nabawi, mun buɗe wani aji a watsa musamman, mun kawo su magunguna a duniya, wanda mun kawo su nau'ika na maciji anaconda, wanda asalin macizan ma likitoci suke ɗaukawa, suke markaɗa ta, suke fitar da ruwan sirinji na alluran da in an yi wa wanda macijin ya sare shi yake magance shi. A gabar da muka yi amfani da penicillin, ana amfani da sinadarin kwata wajen sarrafa shi. To kaga macijin nan da yake sarin mutum, to a jikinsa maganin dafin yake. Don ka sake sakankancewa da wannan maganar, ɗorawa ai in an sha yana murɗa ciki. Mu a Baburance muna cewa murɗa cikinsa ɗin not. To maganin wannan murɗan cikinsa ɗin kuwa ɓawon ɗorawan ne, ɓawon shi ne. Kaga ga cutan ga maganin. Saboda haka duk abu, ko da wani abu ne an ci yana da side effect, sai kaga maganin yana jikin shi. Yanzu ko aduwan da muke sha, waye sani ɓawon aduwan nan da muke yarwa ɗin akwai wani magani a ciki? Dan ai Allah ba zai sa masa ɓawon a banza ba. Ai ko masara, wannan abin da muke surfa muke cirewa, ai su ne abubuwa masu amfani. Shi yasa sai ga dabba ta ƙoshi ta yi bulbul, mu starch ɗin ne zallanta muke ci ai. Shi yasa kaga sai ai ta fama da diabetes. Ko wake na ai an ce ɓawonta ɗin akwai magunguna da sirruka masu yawa a ciki. Wannan don in ja hankalinmu, Allah bai yi cuta ba sai da ya magani, ko cutan da maganin suna kasancewa a wuri ɗaya. Sai dai alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Muna duniyar da sihiri da tsafi sun yawa, saboda mugaye da suka yi yawa a zamanin. Mutum ne ba ci yake baka ba, ba sha yake baka ba, amma ka rayu lafiyar ka lauɗin da arzikin hankalinsa bai kwanta ba. Ba ma arziki ne da kai ba, ka rayu dai kaɗan fita ƙofa kaɗan miƙe ɗin nan ba so yake yi ba. Ya zai kassara ka, ya zai tagayyara ka. Sihiri abu ne sananne, don kowa Abdulsalam Bali a Sarimul Battar sai da ya fara babin shin akwai sihiri ko babu. To amma sai da ya ce akwai aljanu, akwai shaidanu, don sai ka yarda akwai aljanu da shaidanu kafin ka yarda akwai sihirin, don su suke bunƙasa ta. Cewa akwai shaidanu, wattaba'u ma tallu shayatinu ala mulki Sulaiman. Cewar akwai sihiri, wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihir, ya nuna sihir ma tana da ilimi na ƙashin kanta. Kuma Allah ce walakinna shayatin kafaru, duk mai sihiri kafiri ne. To ka da babu sihiri, Allah ba zai kafartar da mai yin abin da babu ba. Sai ya zanto muna duniyar da sihiri yayi yawa.
A karya mutum kasuwancinsa, a sa masa jinya, a sa masa kasa aure, ko in yayi auren a kasa zama, ko a hana haihuwa, da abubuwa birjik ga sunan suna ta gudana cikin al'umma. To shi musulmi dama ɗan gata ne, domin annabi mu ɗan gata ne, sai ya zanto muke da komai da komai a cikin addininmu. Kafin tsallake wannan gabar, manzo Allah da kunama ya harbe shi, sai ya ce Allah ya tsine wa kunama, bata bar annabi ba, bata bar wanda ba annabi ba, bata bar mai sallah ba, bata bar wanda baya sallah ba. A nan sai muka gane tsine wa kunama sunna ce. Sai annabi ya ce a kawo ruwa da gishiri, sai aka kawo ruwa da gishiri, sai ya jika ruwan gishirin, sai yana gogawa a daidai inda kunaman ta harbe shi, yana ta karanta kulwa da falaki da nasi, yana maimaita, yana gogawa har ta yi sanyi. Sai Ibn al-Qayyim ya zo yana sharhan wannan maganar, sai ya ce dama ana magance abu da kishiyarsa. Idan kunama ya harbe ka, za ka ji zafi ne kamar wuta. To in abu yana da zafi ana magance shi da sanyi. Yanzu olsa na mai zafi a ƙirji, sai ga za ka sha dolosin, za ka sha asad, za ka sha kaza, sai ga suna da sanyi. An gane ko? To shi ruwa yana da sanyi. Kun fahimta? To kun ga sa ruwan nan da yana yaƙi da zafin wurin. Wannan gishirin kuma yana buɗe ƙofofin fata, kuma yana zaƙulo abu daga ciki. To shi kuwa sai ke jawo guban. Kaga anan annabi ya yi amfani da magani mufrad, an yi treating ɗin ciwo ne da magani, don ruwa ba ruwa da gishiri sinadarai ne. Sai karanta kuwa kulhuwa da falaki da nasi, su kuma addu'a ne. Kaga wannan magani ne murakkab, an haɗa magani an haɗa addu'a. To jama'a haka ake yi fa. Wannan kenan. Wannan shine maganin harbin kunama. To kuma akwai maganin rigakafi. In kana son har ka gama rayuwarka kunama da maciji kada su sare ka, to kowane yamma ka ci a'udhu bi kalimatin lahi tamma min sharri ma khalaq sau uku. To a wannan dare har gari ya waye baka da matsala da wayannan biyu. In kai da safe shi ma har yamma. Muhallin shahid anan da annabi ya faɗi wannan, wani ne ya zo ce kunama ya harbe shi, sai annabi ya ce da yamma, ya ce bai barci da daddare ba, ya ce da yamma ka faɗi wannan addu'a da na gaya muku, kunaman na rantse da Allah ba za ta sare ka ba. To ka wannan rigakafi daga kunama annabi ya karantar. In ta harbe ka kuma ga magani can, gishiri da ruwa da kulwa da falaki da nasi. Wannan garkuwa 15 daga sihiri. Al'allama Wahid Abdulsalam Bali yana ba mu labari ne, akwai wani gari wanda akwai wani ɗalibi matashi ustazu. Garin akwai wani boka ya addabi 'yan garin. Bokan nan ɗan gobe da nisa ne. Duk wanda zai yi aure, in baka zo ka gaya wa bokan za ka yi aure ba, kuma ya yanka maka harajin da za ka sallame shi ba, to idan mutum ya yi aure, ana auren sai ya ji shi ba namiji ba. To kafin ka yi aure sai ka zo ka gaya mishi, sai ya faɗa maka kai harajinka kaza ne, sai ka biya. In ka yi aure baka biya wannan harajin ba, tsafinsa ya kama ka, sai ya ninka kuɗin uku in ka zo, kafin ka biya a warware a ƙyale ka. To akwai wani matashin ustazu, ko ka ce goro ko goraka ko tsulu, shi bai yi aure ba. To shi yake artabu da wannan bokan, sai yake cewa 'yan garinsu, yaya za ku riga asarar dukiyarku kuna ba wannan bokan? Bokan banza, bokan wofi, bai isa ya muku abin da ba shi Allah ya kaddara muku ba. Har ma yana iya kiran sunan bokan yana kalubalantar shi, yana cewa in ya isa ya hallaka shi.
Sai bokan ya ce ku ƙyale shi, ai auren shi zai zo. To sai yaron nan ya kai aure, ya sa macen da zai aura. To sai 'yan gari gaba ɗaya idonsu ya dawo kan wannan matashin, yaya za ta kaya? Matashin nan sai ya tashi daga garinsu, sai ya tafi Bali, babban birnin Indonesia. Sai ya samu Sheikh Wahid, sai ya kwashe labari ya gaya masa labarin bokan. Ya ce yanzu haka 'yan garinmu idonsu yana kaina, kuma da zaran wannan bokan ya yi galaba a kaina, da'awar sunna da tauhidi ta karye, don garin yanzu ake daɗa yarda. Ƙarshenta in bokan bai yi nasara ba, musulunci da sunna da tauhidi sai ta ci gaba, a samu amanna bi rabbi hadha shabab. Saboda haka sai ya ce Wahid Abdulsalam Bali, malam, na sani yanzu bokan zai ƙure malejin sihirinsa ne a kaina. Duk inda wasu bokaye yan uwansa suke, zai nemi agaji su haɗa babban sihiri a yi wa makaro makaran kubbara. Don haka malam, ka sake agaza min da wasu addu'o'i da wasu kariya na shari'a wanda zan daɗa kare kaina da shi, wanda in kana da kyau ka kara da wanka, in kana da kyau kuma ka yi wanka ka ƙara da shafa mai, amma wanda baya bleaching. To shikenan, sai Wahid Abdulsalam Bali ya ce ba zan baka ba har yanzu sai ka sake zuwa ka sake wa bokan barazana gaba da gaba, daidai lokacin da kaga irin yana majalisa yana cikin mutane. Yaron ya je sake masa wannan barazana. To sai ya zo, sai Wahid Abdulsalam Bali ya ba su wannan kariya 15. Yaron nan ya aure, har aka yi shekara ba abin da ya faru, kuma matarsa ta haihuwa jariri lafiyayye. Sai boka ya naɗe kayansa ya bar garin, don an daina zuwa wajen shi, an yi amanna bi rabbi hadhal gulam. To Wahid Abdulsalam Bali sai ya ce don haka kuma bari in ba ku garkuwa da kariya da na ba yaron nan. Sai ya ɗau alƙalaminsa sai ya rubuta cikin Asarimul Battar don mu ma mu amfana da shi. Wannan shi a matsayin muƙaddima jama'a. Sai gaba na biyu, kariya 15 a gurguje, don sai mun tafi a gurguje. A kariya na farko, ta akulu saba'a tamaratin ajwatin ala riqi in istata'ta an yakuna min tamril madinati nabawiyya fa hadha huwa al-matlub, wa in lam tastati fa ayyu tamrin ajwa tawaffara ladayka. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من تصبح بسبع تمرات عجوة لم يضره ذلك اليوم سم ولا سحر. Wato Wahid Abdulsalam Bali ya ce ka karya da dabinai guda bakwai ajuwa alar riq, kafin komai ya shiga bakinka in gari ya waye, ka fara karyawa da dabinai ajuwa guda bakwai. Ya ce in ka samu dama da dabino ajuwa na Madina. To idan mutum yana Madina, akwai wani wuri ma na musamman, kasuwa ne na dabino, kuma kasuwan ma yana tsakanin gonakan dabino. Yana daga cikin wuraren ziyara ma da za ga ana zuwa. In an je, in kana son dabinan da aka kwana biyu da tsinka gashin, in kana son wanda yanzu aka tsinka su daga gona, yadda ake tare masu kuɓewa masu kaza, kuma unguwar da annabi ya kira ɗin ga dabinan. Ina ji abu da kun sai na riyal nawa ne? Ya wani dabino mai daɗin nan ɗanye ne ba, riyal 10. Ga sunan ajuwa ɗin, ga busasshen shi, ga ɗanyen shi, ga wanda yanzu ma bai fi awa ɗaya da tsinka ba, duk za ka same su, kuma ga arha, ga zaƙi. To shi wannan dabino ɗin an fi son na Madina. In baka samu na Madina ba, yadda Wahid Abdulsalam Bali ya faɗa ko Bin Baz ya faɗa, duk dabinon da ya samu a garinka zai yi. Annabi ya ce wanda ya karya da dabinai guda bakwai kafin abinci ya shiga bakinsa a wannan ranan, annabi ya ce summun, poison, guba, Da za a yi poisoning ɗinsa bai sani ba, da sihiri ba abin da zai cutar da shi. Wannan hadisi Imam Bukhari ya kacin kitabu ɗibbi, babu dawa'i bil ajwa sihiri. Saboda haka dabino guda bakwai duk wanda ya karya da shi zai awa 24 da guba da sihiri ba za su yi tasiri a jikinsa ba. To ɗan uwa, ga kariya mai daɗi, dabino na ɗaya gashi nan da zaƙi, ka daɗi ne da shi. Sannan ko na biyu, duk inda ka karya da dabino bakwai ai ya rage maka hanya ko. Sannan kuma ma'ana ga daɗi, ga garɗi, ga kashe yunwa, ga kuma rigakafi ne daga guba da sihiri. Saboda karyawa da dabinai guda bakwai rigakafi ne daga sihiri. Dabino na san ka sayi na ₦50, in kai sa zai kai ƙwaya bakwai. To awara ma na ₦50 ƙwaya nawa ke baka? Sai dabino bakwai. Eh, ka karya da dabinai guda bakwai. An gane ko? In ka samu dama ka sai mai kyau, baka samu dama ba wanda ya samu ka saya. An gane ko? Sai mun ji kenan rigakafi na farko, karyawa da dabinai guda bakwai. Imam Bukhari ya ka hadisi na Sahih Bukhari, kitabu dibbi. Sai garkuwa na biyu, alwala. Shi yasa za ga galibi iyaye da kakanni a zamaninsu sai ga ba sa zama ba alwala. Duk inda ya shiga yi bawali ya fito sai ya yi alwala. Yanzu galibi irin wannan yawanci an barwa malaman gargajiya ne, don sai dai kaga yan zo sallah mu yi ta layi muna jiran butan alwala, alaman ba ma zama da alwala kenan. Amma da za ka koma ga iyayenmu na asali, duk lokacin da ya ɗau buta ya kama ruwa sai ya yi mai, sai ya alwala. To zama da alwala rigakafi ne daga sihiri. Ka sabar wa kanka, ga lada kuma rigakafi ne. Domin sihiri la yu'athiru fil muslimil mutawaddi, baya taba tasiri ga musulmi mai addu'a. Shi yasa ai ake son ka kwanta da alwala. Galibi sihiri da daddare ne yake samun mai shi. To in ka kwanta da alwala baka da damuwa. Don al-muslim al-mutawaddi mahrusun bi mala'ikati min qibalir rahman. Musulmi wanda yake da alwala yana da kariya na musamman, mala'iku na gadinsa wayanda Allah ya turo su. Ya tabbata hadisin Abdullahi dan Abbas, annabi ya ce tahiru hadhihi al-ajsad, ku tsarkake gangan jikinku, taharakumullah, Allah zai tsarkake ku. Abin da yake nufin tsarkake gangan jiki shine kai alwala. Sai ce fa innahu laysa min abdin yabitu Tehran illa bata ma'ahu fi shi'arihi malak. Ba bawan da zai kwanta barci da daddare da alwala sai sun kwana da mala'ika a mayafinsa. An gane ko? Duk bawan da ya zo kwanciya da alwala, to mala'ika zai shiga cikin mayafinsa, mala'ikan yana gadinsa. Abu biyu mala'ikan zai yi. Na farko yana gadinsa, na biyu kuma la yanqalibu sa'atan min al-layli illa qala allahumma ighfir li abdika fa innahu bata Tehran. Duk lokacin da abarcin ya juya daga dama ya juya hagu, daga hagu ya juya dama, duk lokacin da yake juyawa mala'ika na cewa ya Allah ka gafarta wa bawanka domin ya kwana da alwala. Kaga mutum mai yawan jujjuyawa in yana barci yana more wannan addu'ar. Juyawa a barci shi ma wani abu ne na sunna. Allah yana juya Ashabul Kahfi da kansa a barcinsu. Wa nuqallibuhum zata yamini wa zata shimal. Annabi ya ce mala'ika yana gadinsa, ko duk lokacin da ya juya sai mala'ika ya ce ya Allah ka gafarta wa bawanka wane don ya kwana da tsarki, ya kwana da alwala. Wani hadisi Imam Tabarani ya kawo cikin Al-Awsat da isnadi mai kyau yadda Munziri ya faɗa a cikin At-Targhib. Don haka zama da alwala, kwana da alwala kariya ce babba daga sihiri. Zama da alwala ko kwana da alwala ya halatta hatta Ga matar da take haila. Har mace mai haila ai ba ta sallah ko, amma an sunnanta mata in za ta kwanta barci ta yi alwala, yadda Imamu Nasa'i ya kawo cikin sunan ɗinsa. Ita ma za ta yi alwala. Kuma alwalan kwanciya barci shi in ka riga ka yi sa, ko bawali sau nawa za ka fita bai karye daga kariya ba, kariyarsa yana nan dan ya kare ka daga sihiri da sharin aljanu har gari ya waye. Sai dai in ka yi barci ɗin to ba za ka yi sallah da shi ba, amma yana nan a matsayin yana baka kariya. Saboda haka zama da alwala shi ma garkuwa ne daga sihiri. Shi yasa ake so mai ruƙiya kafin ya fara ruƙiya ya yi alwala, wa'yanda suke wajen kowa ma ya yi mai ya yi alwala, don kada aljani ya fita a jikin wanda ake ruƙiya da shiga jikin wayanda suke wajen. Kariya na uku, almuhafazatu ala salatil jama'a, kiyaye sallar jam'i. Shi yasa za ga akwai sihiri sosai ga mata, ai su ba sa fita jam'i, su ya su kuma sai ga a gida sun kai huɗu biyar, amma kowa sai ta yi sallar ta daban-daban. Duk karatun da aka yi musu ko su sun ɗauka daban-daban ɗin shi ya fi lada, Allahu a'lam. Amma in ba haka ba, yadda ku maza in kuna tare bai dace kowa ya sallarsa ba ku haɗu, su ma matan sai su haɗu, mace da kishiyarta da 'ya'yanta. Yara maza su tafi masallaci, su kuma su yi alwala, su ma a gidan suna da limamiyarsu, su yi sallarsu. Ya tabbata hadisi na Abu Darda, manzo Allah yake cewa ma min thalathatin fi qaryatin wala badwin la tuqamu fihim as-sala illa qad istahwadha alaihim ash-shaytan. Muddin an samu mutane uku a birni ko a ƙauye ba su riƙa fitowa suna sallar jam'i su uku nan su kafa masallacinsu ba, to face mala'ika, face shaiɗan zai samu dama a kansu, daman ya cutar da su, daman ya sihirce su, daman ya riƙa buge su, daman ya riƙa haukata su, daman ya lalata musu tattalin arzikinsu. Sai annabi ce fa'alaika bil jama'a, ina umurtanka ka kiyaye sallar jam'i. Fa inna ma ya'kulu dhi'bu alqasiya, idan kerkeci ta zo a garke, wace dabba ce ta ware kanta ita ɗaya, ita kerkecin za ta je ta ci. Amma in dabbar tana tare da garke, kerkecin za ta riga rawar ido, wanne zan ɗauke, wanne zan ɗauke, har mai ita ya zo. Saboda haka idan mutum ya zanto ana sallar jami'i shi ba zai je ba, sai dai sallarsa a gida ba lalura, to sihiri zai saurin kama shi, tsafi zai saurin cinsa. Amma in yana kiyaye sallar jam'i to yana daƙile tasirin sihiri daga gare shi. Wani hadisi Imam Bukhari ya kawo, Imam Muslim ya kawo, kuma Ibn Hajar ya ambata cikin Fathul Bari, Nawawi ya ambata a cikin sharhan Sahihu Muslim. Kariya na huɗu, qiyamul laili, sallar dare. Qiyamul laili, sallar dare. Duk wanda yake son ya samu kariya daga sihiri, ya fi ƙarfin dukkanin matsafi, dukkanin ɗan tsibbo, ya fi ƙarfin dukkan boka, to ya riƙa yi wa kansa ƙoƙari komin ƙanƙantar wani lokaci na dare ya ware, alal aƙalli ya samu raka ɗaya wuturi zuwa abin da ya girmi ya fi haka, ɗaya, uku, biyar, har zuwa abin da Allah ya hore masa. Kar ya taɓa sakaci daga ƙiyamun laili. Yin ƙiyamun laili yana sa mutum yi wa dukkanin aljani ƙwarjini, sihiri ba zai tasiri a kan shi ba. Domin duk wanda yake ƙiyamun laili ya riga ya fi ƙarfin shaiɗan, ya zama ƙasa ne tsandauri mai tauri wanda shaiɗan ba zai iya tona ta ba. Amma in ya zanto baya ƙiyamun laili, to ya riga ya zama ƙasa ne mai laushi, shaiɗan sai yanda ya so da shi. An samu hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud ya ce, zukira inda nabiyyi sallallahu alaihi wasallam rajulun, An ambaci sunan wani mutum a wajen Annabi, sai aka ce ma zala na'iman hatta asbaha. Shi da ya kwanta barci bai gushe ba, yana barci, bai yi ƙiyamun laili ba har sai asuba kafin ya tashi. Sai Annabi ce bala shaitanu fi udhunihi. Duk wanda iya kwanta barci baya tashi ya ƙiyamun laili sai da asuba, sai ya tashi ya je sallar asuba, to wannan kunnensa po ne na shaidan, nan shaidan yake bawali a kunnen shi. Wato shi yanda shaidan ma ya rena shi, a kunnensa shaidan yake fitsari. To duk wanda shaidan zai fitsari a kunnen shi, wanda cutarwa ne ba zai mishi ba. Wannan hadisi jama'a ya inganta, Imamu Abu Dawud ya kawo cikin Sunan da isnadi hasan. Dubi Sahihu Abi Dawud lambar hadisi 556. Wai mutum ya kwanta ba zai tashi ya kiyamu laili ba, shi daga tahajjud na Ramadan sai wata Ramadan. To sihiri yana tasiri da shi, tunda shedan har fitsari yana iya yi a kunnen shi. Saboda haka mu kiyaye wannan. Akwai hadisin Sa'id dan Mansur daga Ibn Umar. Athari na Ibn Umar yake cewa ma asbaha rajulun ala ghairi witrin illa asbaha ala ra'sihi jarirun qadra 70 dhira'an. Duk mutumin da ya wayi gari bai ta cikin dare ya yi kiyamun laili ba, bai wuturi ba har gari ya waye har asuba, to zai farka ne da safe alhali a kansa an nada igiyar shedan har tsawon zira'i 70. Shedan ya ɗaure shi da igiyar da yake da tsawon zira'i 70. Wannan shi ma asarin Alhafiz Ibn Hajar ya kawo cikin Fathul Bari, ya ce sanaduhu jayyid, isnadin sana da kyau. Kariya ko garkuwa na biyar, al-isti'aza inda dukhulil khala, yin addu'ar shiga ban ɗaki. Ana iya yi wa mutum sihiri, jinnu yana iya cutar da mutum amma bai samu dama ba, sai ya zo ya zauna ban ɗakin gidan. Duk lokacin da mutum ya shigo ya addu'a sai dai jinnu ya yi baya, amma yana shiga ban ɗakin bai yi addu'a ba sai ya cutar da shi. In ka je ka duba littafin Wiqayatul Insan, ya yi magana akan aljanun gida. Aljanun dama akwai gidan da kowane gida yana da aljanu ai. Shine hadisin da Annabi ya ce duk wanda ya shiga gida ya sallama, kuma da aka masa abinci ya ce bismillah, to ranar aljanun gidan ba za su kwana a gidan ba, za su ce ba ku da abokin cin abinci, ba ku da abokin kwana. Dan ran da ka shigo kuma baka yi ba, to tare za ku kwana, tare za ku ci abinci. So ana ce musu aljanun gida. In mun duba sihiri da matsalan jinnu sun fi yawa a yanzu sama da shekarun baya. Me sirri? Kuma sun fi yawa a 'ya'yan masu hali sama da 'ya'yan talaka. To sirrukan da yawa, akwai abubuwan da sauƙin ci gaban zamani ya zo mana sai ya zanto kuma matsala. Dama kaf duniya babban wajen zaman aljani shine banɗaki, ko? To yanzu duk ginin da za mu yi banɗakin ma a ɗakin muke cirewa, ko ba haka ba ne? Me yasa za ga Bahaushe na cewa bayan ɗaki, ban ɗaki na bayan ɗaki, bayan gida? A can baya fa, can a ɓoye za a je a yi shi. Amma yanzu ga ban ɗakin ne ga ɗaki ɗin. To ban ɗaki na ko duk duniya shine babban ofishin aljanu, headquarter ɗin. Sai haɗa shi aka yi sa yana da ƙofa a cikin bedroom ko yana da ƙofa a jikin falo. Mata garin mofin za ta iya ta shiga sau 10, ita za ta ɗauka ba bambanci wurin da ɗakinta. To wannan a bincike shine babban abin da ya sa matsalar aljanu ya daɗa watsuwa. In ba haka ba, asali a da kai su Laraba ma fa ban ɗakin ba sa ma yin sa a gida, za a je gefen gari ne, sai a je jeji. Kana da ban ɗakin ka je ka gyara a jeji da makullinka.
Ba shine har ma yar matar manzo Allah sallallahu Sauda bintu Zam'a ko wace ce, mace ce mai girman jiki, in ta fita za ta je ban ɗaki da daddare, sai ta ki je ki sa hijabi, mun gane ki, mun gane ki. Shine sallar da Allah ya sauka da yayin nabi kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibin. Suna yin ban ɗakin kanif yana can gefen gari. To yanzu duk an zo an haɗa shi da ɗaki. To kaga wani lokaci ma an bar ƙofar a buɗe, aljanu suna kai kawo tsakanin ɗakin. Ga ban ɗaki da aljanu a jibge, kuma an kafa wata fitinanniyar fim na batsa ana kallo kuma a ɗakin. To ai an gamu kenan. Sulmatun ba'daha fawqa ba'din idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. To wannan yana daga cikin mafi girman matsalar da ya kawo jinnu suka zo suka yi yawa, wanda da ana nisanta mu da su, mun zo mun haɗu da su. Na daga ciki bola, da ba a tara shara a gida, ya ba sai juji. To yanzu sai ga a gidan an tara kafulas huɗu biyar, ko ga banɗaki kuma. To kaga shi ma juji wannan wajen kwanciya aljanu ne. Saboda haka mu dage da yawan addu'o'in shiga banɗaki. Kuma banɗaki da yake haɗe da ɗaki, inda hali a sa mata ƙyaure, ka san wasu labule kawai za a sake, inda hali a sa mata ƙyaure a raba ta da ɗakin, inda hali ma a sata a wani korido ne. An gane ko? Ya zanto ya fita sai an yi abu nan. Kagin a ya tabbata a hadisi annabi ya ce ya kasance annabi in zai shiga ban ɗaki yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ya Allah, ina neman tsarinka daga aljanu maza da mata. Wannan ya nuna maka aljanu akwai maza akwai mata, ko ya nuna a ban ɗaki a nan suke haɗuwa. A Sheikh Wahid Abdulsalam Bali ya ce a jinnu na jiran mutum ne galibi a ban ɗaki ko juji. Shi yasa gwanda waɗanda aka ci gaba, in a gari kuna da yara masu yawo da wheelbarrow suna ɗiba shara wannan, to gwanda ka riga biya ka bayar a jiya zubar maka shara, madadin a ɗiba a bawa yara sharan nan, yaro ya je bola ya zubar, ya riƙa tsince-tsince akan bolan nan, ta riƙa tsince-tsince sai ta zo ta girma sai abin ya yi afiya a jikinta. Ko yaro kawai ya zo ya zama gadan-gadan ya shiga shaye-shaye, gadan-gadan ya shiga kaza, ayi ayi ƙarshen ta akan juji aka ɗauka. Kuma mata a gida a kwaɓe su, ba wai daga yaro ya kashi sai ki riga sa yarki yar shekara 4-5 ta je ta zubar a bayan gida ba, ta iya addu'ar shiga ɗin, ke uwar ki ɗauka ki je ki zubar mana. Ai galibi aljanu da muke kama a jikin 'ya'yanmu mata tun suna ƙanana yake shiga, sai dai ba zai tasiri ba sai sun girma sun yi aure. Yaran na koyar da su addu'ar shiga ban ɗaki. To ballantana yanzu wankin ma an ci a ban ɗaki za a yi, wannan abin ma an ci a ban ɗaki, wannan kaza, abubuwan sun yi yawa. Bature ko ya riƙa ƙoƙarin kawo abin da ma in ka shiga ban ɗakin kar ka fita da wuri. Har akwai wanda har talabijin yanzu ana sa a ban ɗaki don kawai dai ka ɓata lokaci cikin aljanu. Amma kaga ban ɗaki pit toilet ɗin nan in ka shiga ai wari ma zai kore ka da wuri ko. To yanzu duk abin kashe wari don an kawo maka, don kawai in ka shiga ka miƙa ƙafa kawai ka sakata ka wala. To annabi ya ce duk wanda zai shiga ban ɗaki ya yi wannan addu'ar, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Da za ka shiga ka manta wani abu za ka fita ka ɗauka, in ka da ka sake sabon addu'a. Sheikh Wahid Abdulsalam Bali ya ce wani jinnu da Wahid Abdulsalam Bali ya yi wa wani ruƙiya da ya fita, ya ce aka ce yaushe ka shiga jikin mutum da ya ce eh ya zo shiga ban ɗaki ne rannan bai yi addu'ar ba sai na shiga jikin shi. Kawai zai zo ya zaman jiran ka ne a ban ɗaki, in ka yi addu'ar sai ya ciza yatsa sai ce zai manta, za ka manta in ka da nan gaba. To duk lokacin da ka shigo babu addu'a kuma ka yi katari an yi rashin da dama kai yake jira, Sai cutar da kai. Haka nan Wahid Abdulsalam Bali ya ce hakika wani aljani ya ce da Wahid Abdulsalam Bali, inna la atakum aslihatan qawiyya tastati'una an taqdu alaina biha walakinakum la tastakhdimuna. Allah ya baku makamai masu ƙarfi wanda za ku yi ku gama da mu, amma ba ku aiki da ita. Yace me? Yace addu'ar shiga ban ɗaki da azkar. Saboda haka mu kiyaye wannan addu'ar shiga ban ɗaki, shi ma kariya ne daga sihiri. An gane ko? Don sihiri aljani ake bashi ya taho da shi. To ka shiga ban ɗaki, ka riga ka yi wannan addu'ar, ka kare shi. Wannan addu'ar jama'a ba sai ban ɗaki ba, ko yara ne masu zubar da abu a juji bola, a shiga da addu'ar shiga ban ɗaki. Ko saura ciyawa, mutum zai je kama ruwa, kana tafiya ka ratse za ka shiga wani ciyawa ka kama ruwa, ka yi irin wani addu'ar. Ko wuri da yake da karali tsagu, annabi ya ce galibi inda yake da karali makwancin aljanu ne, a shiga wurin da zikirin kariya, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Kariya na shida, a uziya yayin shiga sallah, neman tsari yayin shiga sallah. Jubair dan Mut'im, Allah ya kara masa yarda, ya ce ya ga annabi yana sallah, sai da annabi ya kabbaran harama sai ce Allahu akbar kabiran wal zo ya roƙi Allah ya cutar da kai, Allah zai ce ni ba azzalimi ba ne, ba za a cutar da shi ba. Ai akwai addu'a da annabi ya ce ranar juma'a idan akwai wani lokaci idan bawa ya nafila ya roƙi Allah alkhairi zai bashi. Ai an ce za ka karɓi addu'ar, amma na me? Na alkhairi. In ya roƙi sharri ba za a bashi ba. Kariya na takwas, buɗe rayuwar aure da sallah. Buɗe rayuwar aure da sallah. A Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, wani ne ya zo, ina jin ana cewa su Abu Hariz. Abu Hariz yanda ya zo cikin abina yanda ya zo cikin littafin Nasiruddin Albani, Adabuz Zifaf. Abu Hariz dattijo ne, sai ya takara da matasa, sai ya buge su, ya auri yarinyar. Sai ya zanto Abdullahi dan Mas'ud ya kawo masa ziyara da ɗaliban shi. Sai ya ga Abdullahi dan Mas'ud ya ce fa wannan yarinyar na mun yi artabu a aurenta, ina tsoron kar a zo a yi mata wani abu ta ƙini ta tsane ni. Sai Ibn Mas'ud ya ce shawaran da zan baka, idza atarka imra'atuka, in an zo maka da amaryarka ranan da ka shigo wajenta, famurha an tusalliya wara'aka rak'atayn, ka ce ta tsaya a bayan ka ku yi nafila raka'a biyu. Bayan ku idar ka ce Allahumma barik li fi ahli wa barik lahum fiyya, Allahumma jama'a bainana ma jama'ata bi khairin wa farriq bainana idza faragta ila alkhairi. Yace idan ka yaka shikenan. Tabarani ya ka, Albani ya inganta. Ku fahimta cewa idan mutum ya yi aure su yi nafila raka'a biyu da matarsa, annabi fa bai faɗa ba. Shi abin da annabi ya faɗa, su buɗe rayuwarsu na farko da ibada. Ina fata an gane. Salaf ala ra'asihim sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, su sun fi mu sanin me yake da gwabi a ibada, sai suka zaɓi sallah raka'a biyu. Kaga kenan ba wai an rage mata ƙarfi ba ne, ko suna ta nafila raka'a biyu na annabi ya ce ba ita bace, sai ya bar su. Saboda haka ka yi aure ka shigo, ita iyalin naka ran da ka shigo ba ta da tsarki, sai kai nafila raka'a biyu. Sai ka ce ke ko ɗauki Qur'ani ki karanta izu ɗaya, karanta izu biyu, sauke bakara. Ai ana son farko abin da za ku yi ibada ne. In hajiya hajiya ce ma shikenan, ki buɗe abin nan ɗinki, ki yi transfer na kuɗi a asusun marayu ne, wani abun alkhairi dai shi ake son su fara a wannan daren. Shi yasa kar mu riƙa takaita shi akan sallah kare. In mutum ya aure, in mun ga mai hali ne, sai a ce to a daren nan ka rabar da miliyan 1. An gane ko? Ya san marasa ƙarfi, ko a makota ne ko a kaza ne, su yi wani abu na alkhairi. Su ce ina asusun marayu, ka kira masallatayya da ka sani, dama ɗaɗɗaya ne masallatayya ahli suna da za ka ba su da asusun marayu.
Kuna da asusun marayu, ga kwamanda nan, duk wani asusu na musulunci a garin nan ya sani. Eh ya nan ma kaga suna da shi. Ma'ana Annabi ya ce ana son a daren farkon ku yi wani abin alkhairi ne har ku gama rayuwarku Allah zai kare ku. Shi yasa za ga wasu za su ɗauki aiki alkhairi da yawa, za su yi nafila, za su yi karatun Qur'ani, za su yi azkar, za su yi sadakoki. Yanzu an zo lokacin da sadaka da sauƙi, ƙaramin waya ma sai ka yi transfer na kuɗi. Kana nan dama in kana harka ne ka san marasa ƙarfi. Sannan ko in ka so ranar auren ma ya kusa ka karɓi lambobin account ɗin wasu. A daren kana shiga ɗakin amarya sai ka zauna kan tirisita, sai ka ce ki dan bani minti 5 tukuna, sai wasu riga ganin alert, wani ya ga 2,000, 3,000, 5,000, 10,000, 20,000. Wannan ana son a daren farko a yi. To aikata irin waɗannan ayyuka na alkhairi, ciki akwai sallah a ciki tsakanin ango da amarya a daren farko, yana iya sawa wannan rayuwar auren har a gama ta matsala ba za ta shiga ba. In sun ga matsala na shiga, to da ba su yi wannan abun ba ma, da matsalar da ya fi haka. Allah ya sassauta ta ne. Wannan kenan. Kariya na tara, kariya yayin kusantar iyali. Kaga maganin haifan yaran da za su wahalar da iyaye ko kuma a wahala da su. Hadisi ya tabbata, hadisi Abdullahi dan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law anna adakum idza ata ahlahu qala bismillah allahumma jannibna ash-shaytan wa jannibi ash-shaytani ma razaqnana fa qudiya bainama wala lam yadurruhu. Annabi yake cewa da ɗayan ku in ya zo wa iyalinsa yayin da zai kusance ta sai ce bismillah allahumma jannibna ash-shaytan. Duk abin da aka sa bismillah ai magana ya ƙare. Da shi fa Annabi Nuhu da mutanensa suka hau jirgi, wa qalar kabu fiha bismillahi majriha. Da shi fa Annabi Sulaiman ya rubuta wasiƙa, innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Ai duk abin da kace bismillahi ai lamari ya ƙare. Kenan da sunan Allah nake amfani ya bani nasara wajen kusantar iyali. Ya Allah ka nisantar da mu daga shaidan, ka nisantar da shaidan daga abin da ka azurta mu. Annabi ya ce in Allah ya kaddara musu ɗa, shaidan bai isa ya cutar da shi ba, bai isa ya cutar da shi a lafiyarsa ba, a aƙidarsa ba, a ɗabi'arsa ba, a rayuwarsa ba. Annabi ya ba mu wannan garanti jama'a. Saboda haka mu kiyaye wannan. Kaga wannan addu'ar kusantar iyali yana iya sawa ba za a maka sihiri a mayar da kai mace ba. Shi wannan shi ma rigakafi ne daga gare shi. Da mutum ma an yi masa sihirin da ya zama ba namiji ba, ya mai da shi askari ya riƙa yinsa. Ai addu'ar jima'i ne ko ya riƙa Allahumma jannibi na shaitan, ya riƙa wannan addu'ar, Allah zai raba shi da shi. Allah zai raba shi da wannan matsalar. Wannan kenan. Shi yasa Wahid Abdulsalam Bali da ya kawo wannan gabar sai ce fa subhanallah kan ma'ana min al-kunuz thamina walakin la na'rifu qimataha. Nawa muke da shi na taskoki masu daraja amma ba mu san kimarsa ba. Kariya na 10, ka yi alwala, ka karanta ayatul kursi, ka yi addu'ar barci kafin ka kwanta barci. Manzo Allah ya ce wanda ya karanta ayatul kursi, Iblis ka ya ce Abu Huraira, wanda ya karanta ayatul kursi kuma ya yi alwala kafin ya yi barci, shaidan zai riƙa, mala'iku za su riƙa gadinsa, shaidanu ba su su matso ba har gari ya waye. Abu Huraira da ya zai gaya Annabi sai ya ce Iblis makaryaci ne, amma wannan gaskiya ya gaya maka yi riko da shi. Wannan hadisi Bukhari ne ya rawaito. A gurguje na 11, kariya na 11, in kai sallar asuba sau 100 ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sau 100 in kai sallar asuba, ko kana masallacin, ko kana tafiya gida, ko ka da gida ka zauna ka kwanta kafin barcin safe ya ɗauke ka. La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir sau 100. Annabi ya ce duk wanda ya sau 100 Allah zai ba sa lada kamar ya sayi bayi guda 10 ya yanta su. Kason farko. Sannan ko na biyu, Za a rubuta masa ladan ya yi ayyukan ibada 100. Misali, za a ba sa ladan ya yi hajji complete, ya yi umara complete, ya je jana'iza, ko ba gaba, ya yi sallar gawa, ya tona kabari, ya yi sadaka wa mara, sai an ba sa ladan ya yi aikin lada daban-daban guda 100. Sa'annan kuma annabi ya ce wa kana lahu hirzan min ash-shaytan yawma zalika hatta yumsi. A wannan yini har yamma ya fi ƙarfin duk shaidan, ya fi ƙarfin dukkan boka da matsafi. Walam yati ahadun bi afdali mimma ja bihi illa rajulun amila akthara min. Kuma a rana a yawan lada babu wanda zai kai sa yawan lada sai wanda yi la ilaha illallah da sama da sau 100. Kenan yanda ake yin 100 ana iya wuce mai 100. To jama'a, ga wuridi daga annabi lafiyayye, ga biyan buƙata, ga ka haɓaka account ɗin ladanka, ga ka samu kariya daga tsafi. Garkuwa na 12, yayin da za ka shiga masallaci ka ce a'udhu billahi al'azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. A'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Ya inganta daga annabi, duk wanda ya faɗi haka shaidan sai ya kai kam a yau an baka kariya da gare ni, ban isa ma in matso wajenka ba. Saboda haka wannan shi ma Abu Dawud ya kawo, Alban Nawawi ya hassana shi a cikin Al-Azkar, Albani ya inganta cikin Takhrijul Kalim Tayyib. A gurguje na garkuwa na 13, safe da yamma. Da safe ka ce bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Da safe ka yi sau uku, da yamma ka yi sau uku. Kullum safe uku, kullum yamma uku. Bismillahi, da sunan Allah, alladhi la yadurru ma ismihi, wanda duk inda aka ambaci sunansa ba zai cutar da mai shi ba, shay'un, wani abu ba, fil ardi, a ƙasa, wala fi sama, ko a sama, wa huwa samiul alim, sau uku. Wannan hadisi Turmuzi ya kawo kuma ya ce hadisi ne sahihi. Asali wannan hadisi an samo daga Aban ne ibn Uthman, ya ce na ji Uthman ibn Affan yana faɗin annabi ya ce duk wanda ya faɗi wannan addu'ar a bismillah alladhi la yadurru, ba abin da zai cutar da shi, kuma duk wani babban bala'i wanda yake sa gaba ya salwanta ba zai same shi ba. Idan mutum zai yi, ko da hawan jininsa ya yi tashi, ba zai stroke ba, ba zai paralyze ba. Duk wanda ya yi wannan sau uku safe har yamma, ba paralyze ba stroke da zai same shi, ba zai rasa wata gaba a jikinsa ba in yayi da yamma har gari ya waye. Wannan ba ƙaramin kariya ba ne. To da Aban ya faɗi hadisi, yana da paralyze na gefe ɗaya, yana ja in yana tafiya, sai ya ga cikin wayanda yake gaya wa hadisi wani yana ta kallon gefen jikinsa da ya paralyze. Sai ce, na gane kana son ka ce in kura tana maganin zawo ko ta yi wa kanta. To wallahi annabi ya yi gaskiya, ranan da wani abu ya same na rantse da Allah ranan bai yi wannan addu'ar ba ne, na manta. Saboda haka duk wanda yake da hawan jini, a'a wani abin, duk abin da zai sa ka rasa wata gaba jikinka, kai ko da baka da hawan jinin, safe uku yamma uku, bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Garkuwa na 14 na dab da ƙarshe, idan mutum zai fita daga gida ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Da sunan Allah na dogara da Allah, ba ƙarfi ba dabara sai ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai fita ya faɗi wannan, mala'ika kun jikinsa za su ce masa yalla bai ku fita, Allah ya isar maka, shiga inda ka so, wa wuƙita an kare ka, wa hudita an shiryar da kai, wa itanaha an kai shaidan, ko ba kai ba shaidanin da zai zo kusa da kai. Idan yana tafiya da wani aljani zai rugo ya zo, sai dan uwansa aljani ya tsayar da shi. Wa kake so ka je ka cutar? Sai ya ce wancan. Shagon wa kake so ka je ka lalata? Wancan.
Baka san me ya faɗa ɗazu ba, kuma baka san me mala'ika ya gaya masa ba. Ana gaya masa, aljanin zai kama gabansa, ba zai je ba. To za a ce masa kaifa laka bi rajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya. Wannan hadisi ya inganta, Abu Dawud ya kawo da Turmuzi. Kariya na ƙarshe, kariya na ƙarshe shine safe da yamma ka ci a'udhu bi kalimatin lahi tamma min sharri ma khalaq sau uku. A muƙaddima na kawo rigakafi ne daga harbin kunama, kuma rigakafi ne daga dukkan sihiri. A'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Ka faɗa sau uku safe, sau uku yamma. A gurguje, wayannan kariya ne guda 15 da Sheikh Wahid Abdulsalam Bali ya ce yana warware sihiri. Ya ce musamman ma sihirin da aka yi wa mutum don kar ya iya kusantar iyalinsa, da dukkan nau'in sihiri. Ya ce idan mutum ya ɗabbaƙa shi da yaƙini da gaskiya da ikhlasi, to insha Allahu ta'ala ya rabu da wannan matsalar. Mun samu awa 1 da minti 5, sai gaba na uku na ƙarshe a gurguje rufewa. A jama'a, wayannan bayanan nan suna nuna mana Annabi ya yi gaskiya da ya ce Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da magani. Wannan ya nuna maka kai musulmi ɗan gatan Allah ne. Musulunci ya baka komai, kuma ya karantar da kai musulunci addini ne da ya zo ya tsare ka, ya raba ka, ya kare ka daga cutarwa na duniya da lahira. Cutarwa na lahira, kar ka shiga wuta. Cutarwa na duniya, kar wani cutar da kai da sihiri da kuma tsafi. Wannan a gurguje a ƙarshe, abin da muka faɗa na daidai, Allah sa mu yi tarayya alada. Kuskure ko tuntuɓe harshe, Allah ya fi mana. Zan miƙa bututun magana ga Sheikh Rabi'u Kwamanda.